أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin sunan Allah Al-Quddus na samun manyan kuɗaɗe. Idan kana so ka ringa samun kuɗi ba tare da sai ya tsaya ba, dan Allah ka riƙe wannan sirrin ka yi shi, za ka ji daɗi. Domin idan mutum yana yin wannan sirrin, idan kana yi wannan, za ka ringa samun kuɗi. Ko harka kasuwanci kake, ko ba ka da sana'a, Allah zai kawo maka hanyar da za ka iya samun jarin da za ka fara sana'a da shi. Wannan sirrin sunan Allah Al-Quddus yana da matukan tasiri sosai. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana fara shi ne ranar Lahadi da daddare, amma ranar Lahadi da daddare ake fara wannan sirrin. Idan zaka fara, bayan in ka yi alwala, sai ka samu sitira fari mai kyau ka saka, ko jalabiya, farin jalabiya ka saka. Idan ka saka, sai ka samu turare mai kamshi sai ka shafa. Sannan sai ka yi nafila raka'a biyu. Bayan Fatiha za ka iya karanta abin da ya sawaka daga Alkur'ani mai girma. Bayan haka, idan ka yi sallama, sai ka yi istighfari kafa 100, a salati Annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai ka fara yin sunan Allah mai girma Al-Quddusu. Al-Quddusu ana yin 27,700, amma 700 za ka fara yi. Idan ka yi 700, sai ka daga hannunka, sai ka roka abin da kake so. Ina fata an gane, sai ka roka arziki a wajen Allah. Sannan sai ka fara yin dubu dubu har 27,000. Idan ka yi dubu, sai za ka iya dinga shiga da niyyanka bayan kowace dubu. Haka za ka ringa yi har sai ka karasa 27,700. Idan ka gama, sai ka yi wa Annabi salati, sai ka yi tawassuli da Annabi, sai ka ƙara roƙa abin da ka roƙa a cikin wannan aikin. Na'am, haka ake yin wannan addu'a har tsohon kwana 7. Idan ka gama shi kwana 7, za ka fara ranar Lahadi, za ka kare ranar Asabar da daddare kenan. Na'am, idan ka gama shi kwana na bakwai, idan ka gama shi washe gari da safe, sai ka samu ko waina mai zafi ko kosai mai zafi, abun mai zafi ake so ka yi sadaka da shi. Na'am, idan ka yi sadaka da shi, sai ka raba mutane. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za ka samu buɗe arziki sosai yadda baka tsammani. Ko mutum ba shi da jari, insha Allah idan ka yi wannan aikin, Allah zai kawo maka hanyar da za ka iya samu jari. Wannan sirrin yana da tasiri sosai. Allah Ubangiji ya ba mu ikon kuma ya karɓa mana. Duk wanda ya yi wannan sirrin, Allah Ubangiji ya sa masa ijaba a cikinsa, dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a kan number wayar mu, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya ba mu sa'adin nasara. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.